اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, yau rana ce mai tarihi a wannan gari na Nguru, a wannan jiha mai albarka ta Yobe, inda ɗaya daga cikin 'yan uwa ahli sunna, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da kammala wani babban aiki, wani babban aiki, wato Alhaji Ahmad Muhammad, wanda Allah ya azurta shi da kammala wannan katafaren masallaci da muke ciki, ga yanan sama da ƙasa, inda ya gayyaci shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka, shugaban ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, cewar ya zo wajajen buɗe wannan masallaci da ƙaddamar da fara aiki da shi. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, ga shugaba tun ɗazu. A ku yi haƙuri, aikinsu suke, ku yi haƙuri da Allah. Waɗanda kuma ba wannan suke yi ba, sai su ba da guri. A shugaba cikin yarda Allah ya shigo wannan gari mai albarka. Ga shugaba, alhamdulillah, ya jagorance mu wajen gabatar da sallah a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda aka gani, tare da shugaba, shugaba ya samu rakiyar shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, gashi zaune. Tare da shugaba, babban sakatarensa na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami mahaddacin Alkur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Shugaba ya samu rakiyar babban daraktan majalisar agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, gashi zaune. Shugaba ya samu rakiyar babban darakta general na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, shehin malami Alhaji Ahmad Lau, gashi zaune. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa. Shugaba ya samu rakiyar darakta na Welfare, Dr. Ismail Basirka, ga ya can, SA na ainihin wato tsangaya na mai girma gwamnan jihar Jigawa. Shugaba ya samu rakiyar manya-manyan alarammomi mahaddata Alkur'ani, na daga ciki mataimakin shugaban majalisar alarammomi na ƙasa, Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim Kano. Alaramma, barka da zuwa. Shugaba ya samu rakiyar alaramma, sakataren majalisar alarammomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Shugaba ya samu rakiyar daraktan ɗab'i da wallafa na ƙasa, shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, Sheikh Aliyu Abdullahi Talax. Sannan ɗaya daga cikin malaman masu wa'azi a mataki na ƙasa, SA zuwa ga zaɓaɓɓen gwamna na jihar Jigawa, Malam Abdulkadir Malam Madori, ga ya can na hango. Akwai shugabannin jihohi da dama da suka ruho wa shugaba baya. Ga shugaban ƙungiya na jihar Bauchi can, Profesa Zubairu Madaki, ga ya can na hango. Na hango shugaban jihar Adamawa, Alhaji Sahabu Magaji. Na hango shugaban jihar Jigawa, ga ya can ya sawo, ga ya can za ku ga shi ne ya sawo darabaka, ga ya can haka kusa da sakatare, ga nan yana zaune. Da sauran, ga shugaba mai masaukin baki, shugaban jihar Yobe, Malam Yusuf, gashi zaune, da sauran waɗanda suka ruho wa shugaba baya. Insha Allahu ta'ala zan takaita a haka, sai in gabatar da sakataren ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, zai jefa wasu kalmomi. Amma kafin ya zo, bari in kira Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman ya karanta wasu ayoyi na Alkur'ani. Alarama, bismillah.
Saboda haka kai minti 10 ka samu mutane bayan sun tashi minti 10 sai ai ga kuma sauran kwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد كمن آمن بالله.
مسجد الحرام.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله. Ka wannan rana ce mai tarihi ƙwarai da gaske. Munasaba ta kawo ziyara wannan gari da kuma halartar wannan masallaci mai albarka, masallaci na sunna, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa masu albarka ya ɗauki nauyin gina wannan masallaci. Ina addu'a Allah ya tabbatar masa da alƙawarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin da Usman dan Affan ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina wa Allah masallaci ba don raba kan jama'a ba, ba don neman suna ko shahara ba, to in Allah ya yarda shi kuma sakamakonsa shine Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. To ina addu'a ɗan uwa Alhaji Ahmad Muhammad, Allah maɗaukakin sarki ya gina masa gida a cikin aljanna. Duk wanda ya shigo ya ga wannan masallaci da tsarin da aka yi masallacin da yadda aka gina shi, ya san ba masallacin karo-karo ba ne. Da karo-karo ba haka ake yi ba. Masallacin da aka yi masa kayan ɗakin amarya, kun san in za a kai amarya, wannan ta kawo Langa uwa da ɗiya, wannan ta kawo faɗi ka mutu, wannan ta kawo tangaram a to da wuya a gina masallaci irin wannan ta wannan hanya. In kaga masallaci irin wannan, wani bawan Allah ne Allah ya cusa masa imani. Kuma abin da zai baku sha'awa ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa, wannan gari na Nguru da wannan jiha, Allah ya bata ‘ya'ya masu albarka, masu kishin addini da suke irin wa'annan aikace-aikace na addini. Ina addu'a da mu da su duka, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makoman mu ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya gina masallaci alama ce ta yana da imani da shaida ta Alkur'ani mai girma da Allah ya ce: "Inna ma ya'muru masajidallah."
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر
Sai ka kawo ta.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة. وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Wani certificate Allah ya ba su?
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kamin ka iya gina masallaci akwai qualities da sai ka cika su kamin ka samu capacity na gina masallaci. Allah ya ce: "Inna ma ya'muru masajidallah." Abun sani kawai, masu raya ɗakunan Allah, malamai suka ce cikin raya ɗakunan Allah akwai gina masallaci. A gina masallaci inda bayin Allah za su yi sallah yana cikin raya ɗakunan Allah. Masu yin wannan, Allah ya ce: "Man amana billah," sai wanda ya imani da Allah. Wanda bai imani da Allah ba, ya kalli kuɗin da za a kashe a gina wannan masallaci, sai gana zai sai wake ya ɓoye zuwa shekara ta gaba, Allah ka daidai zai san nawa za a samu, saboda shi bai yarda a rasa cewa zai je lahira Allah ya biya shi ba. Kenan ƙa'ida ta farko, kamin ka iya cire kuɗin ka gina masallaci, sai ka yi imani da wa? Da Allah. Domin kana gama gina masallacin, yanzu masallacin bai zama naka ba, ya zama nawa? Yanzu wanda gina wannan masallacin, da ta Allah za ta kasance Allah ya karɓe shi, idan an zo rabon gado za a raba har da wannan masallacin? Shi wannan nawaye ne? Yanzu idan ka zagaya cikin garin Nguru da za ka gidaje da yawa, a ce nan gidan Alhaji Tanko, nan gidan Alhaji na Ta'ala, nan gidan mai martaba sarki, nan gidan Alarama Ahmad Suleiman, nan gidan, nan gidan, nan gidan. To amma idan aka zo masallaci kuma sai a ce nan gidan wa? Wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Shi masallaci kana gina shi ba naka ba ne, na waye ne? Na Allah ne. To sai ka imani da wannan Allah kafin ka iya gina. Yana da estate a Abuja, akwai estate a Lagos, akwai estate a Port Harcourt, akwai a Lekki, akwai. Aka faɗa wa Balarabe, ce: "Masha Allah, tabarakallah. Ku tambaya mana Alhaji, ya taba gina masallaci? Alhaji, ka taba gina masallaci?" Ya ce, "Ito." Ku faɗa wa wannan Balarabe, dama malamai sun faɗa, wa ma qadarullah haqqan qadarihi. To Allah bai kaddara ba. Wani kuɗin da Allah ya bashi da gidajen da ya zo ma laifin Allah ne, shine bai kaddaro ba, shi yasa bai gina masallaci. Wannan magana ta tada hankalin Balarabe. Ya ce, "Alhaji, baka taba jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da ya ce, man bana lillahi masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna? Baka taba jin wannan ba ne?" Ya ce, "To bari in faɗa maka wata magana dan da maka wa'azi. Ni ma ɗan kasuwa da ɗan uwanka, a nan garin Makka nake zaune. Mu nan ƙasar Saudiya gwamnati ce ke gina masallatai, amma duk da haka sai mun kukuta, mu ma mun nemi izini, an ba mu dama mun gina fi sabilillah." Yace, "Gidana guda ɗaya wanda nake zaune da shi a nan garin Makka, amma na gina wa Allah manya-manyan masallatai guda 16." Saboda ya yarda akwai lahira. Ana me? Ana to sai ka imani da lahira. Wa qama salata, kuma ya tsaye da sallah. Yo, wanda sallan ma bai san darajar ta ba da muhimmancin ta, yaushe zai gina masallaci? Yo, ai sai ka san darajar dan wake kamin ka masa miya. To shi bai ma san darajar sallah ba, to yaushe zai ma ɗauki sallar da muhimmanci har ya sama mata muhalli? Sai wanda ya tsaye da me? Sai wanda ya tsaye da sallah. Bayan wannan fa, Wa ata zakata, ya ba da zakka. Wanda yake ya cire kuɗi ya ba da zakka yana da training, yana da working experience na ya cire kuɗi ya aikin addini. Wannan zai sa ba zai ji zafin ya cire kuɗin sa ya mai ba ya gina masallaci. Waɗannan qualities sai ka haɗa su kamin ka zama mai gina masallaci. Duk lokacin da ka gina masallaci, a rinka taya ka murna. Wannan kan an tura shi zuwa lahira, abin da ya saura a je lahira a karɓa. Daga ƙarshe, na sa nan inda muke zaune, darakta na wannan masallaci muna tare da shi, Malam Saminu Mai Gana. Yana kusa? Ina yake? Na miƙe ya takbir, a takbir, a takbir. To darakta, ba girin girin ba taimai, wai kura ce ta saci ganga, tana gudu sai ta ji ganga na girin girin, ta ce to ba girin girin ba, inda na isa gida na ɗauko wuƙa zan yanka in fara gurgura ya ji da ɗan maiko maiko. Wannan nauyi da Allah ya ɗora maka, mana addu'a Allah ya baka ikon saukewa. Daga cikin bambanci tsakanin masallatan Ahlus Sunna da sauran masallatai, wanda ya fi nuna bambanci, abu na farko shine tsaftar masallaci. Yanzu ku kalli masallacin nan kwas, ba inda yake da yanar gizo. In Allah ya da baɗi da mutum zai dawo haka zai ga masallaci. Masallacin Ahlus Sunna kenan. Masallacin yan bid'a, idan ka je wata 6 ma ka dawo, sai ka samu kurtu 73 a masallacin nan, rabin sai a shi, rabin shi majina. Muna so masallacin Ahlus Sunna ga shi kwas kwas, ana sa masa turare yana ƙanshi, kafet yana ƙanshi. In kai wa Allah sujada ka ji baka so ka ɗago saboda wani ƙanshi da kike so suna kana addu'a, mala'iku na son ƙanshi, su ma sun rantayo cikin masallacin, kana addu'a suna cewa amin, Allah yana ansawa. A lura da tsaftar wannan masallaci, kar ku bari bayan kwana kana samu yanar gizo ta mamaye wannan masallaci. Abu na biyu, bambanci tsakanin masallacin Ahlus Sunna da masallacin yan bid'a shine ana kiran sallah a masallacin a lokacin da ya kamata a kira sallah. Akwai lokacin da ake so a kira sallar asuba, akwai sanda ake so a kira azhar, a kira la'asar, kuma a samu ladanin da ya yi kiran sallah. Domin mu a Najeriya abin ya zama shiririta, ladan ba koyi kiran sallah yake ba, sai ya gama yawon duniya a Lagos, ya kwana ƙarƙashin flyover, yanzu tsufa ya fara kama shi, ya dawo arewa bai da aikin yi, useless and hopeless, sai ya samu wani masallaci ya makale da tsiya tsiya, shine ladan. Wannan masallatan bid'a ne, ba masallatan sunna ba. Kaji ladan yana Allahu akbar.
Lokaci ya kuma ka aikin sallah wajen garin.
Can kusa da unguwar mai kawo, unguwar su Malam Abdul Basir, akwai wani ladan da mun zo za mu wuce lokacin sallah zai kira sallah, ce Malam Abdul Basir saurara ga ladan daga can. Idan ya zo na kiran sallah sai ya zo a shahadu anna Muhammadan da Rasulullah. Nake to yanzu wannan kiran sallar da abinci ne, idan ka ce ai sai ka sha tattara sakilin. Kiran sallah a rubuce yake a littafi, karantawa ake yi. Darakta, a samu ladanan da sun iya kiran sallah sun karanta, in ladan bai iya ba liman ya koya mashi. A riƙa kiran sallah da kyau, da kaji kiran sallah ka san wannan masallacin Ahlus Sunna ne. Ba sai da ko an gane wannan. Ba dan za su baka haushi ba, sai an zo wajen hayya alal fala, hayya alal sala ana yi daidai, hayya alal sala, to sai an zo hayya alal fala sai kaji hayya alal ina falan take ita fala an cinye ta. Darakta, an gane wannan? Abu na uku da ake bambanta masallatan Ahlus Sunna da masallatan da ba na Ahlus Sunna ba shine karantarwa a cikin masallacin. A samu malamai a ba su darasi. Ranar Juma'a zo kai tafsiri, Asabar Riyadus Salihin, Lahadi Bulugul Maram, Litinin Bughyatu Muslim, Talata Aqidatul Wasitiyya, Laraba Aqida Dahawiyya. Kowace rana akwai darasin da za a yi. Ko kuma jama'a ku zo ku zauna. Masallaci jami'a ce, na ake fara kyankyashe manyan shehunan malamai. Duk sahabban nan da tabi'an nan da musulunci ya kyankyashe, a jami'ar masallaci aka kyankyashe su. Masallacin yan bid'a ne daga an yi sallah kowa ya watse. Masallacin Ahlus Sunna zaunawa ke tsakanin magariba da isha a sa darasi, bayan sallah asuba a sa mai a sa darasi, a samu malami. Ku kuma matasa ku zauna. Ba ana gama sallah malam ya ɗauko littafi ya juyo, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, matsiyaci ka tsallaka. To kai ne shaitanir rajim? To wane ne shaitanir rajim? Malam ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka danna da gudu.
Ai da za a ba mutum kwangila a local government, LPO, no purchase order, ya samo shaidanin rajim, wallahi ya taho masallaci. Ana a'udhu bi kana tsallakawa dan boka ga shaidanin rajim ya samu. Ya zama na wannan masallaci ya zama cibiya da santa ta karantar da mai, ta karantar da addini. Ba a kaki a tofar a jikin bangon masallaci, ba a ganin wannan a cikin masallatan mai, masallatan Ahlus sunna. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka masa tukuici da aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha takaitacciya, da fatan za a yi haƙuri. Allah ya gafarta wa Sheikh Abubakar Giro. Mai girma shugaba, mun je an gayyaci Malam Kabiru Gombe wa'azi Mina. Muna hanya muka zo muka samu su Malam Nasiru Gwandu da Malam Giro wajen kusan ƙarfe 12 saura. Ana ta cewa a tashi, Malam Giro ya ce a'a, ku tsaya. Da aka zo aka fatattaki bid'a, aka fatattaki bid'a, ya ce a ku dakata. Da ya zo ya hau ya ce na gaya muku, jiran wa'azin Malam Kabiru kamar ka je tasha kana jiran mota ne, ba aikin banza kake ba. To yan uwa, ina ganin an fahimci cewa jira da aka tsaya jiran yayi alkhairi. Ko ba komai duk karatunka yanzu ban san inda zaka je ka samu ba, cewa wanda ya san darajar dan wake shi ke mashi me, shi ke mashi miya. Allah shi gafarta mana, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yan uwa, da fatan za ku yi haƙuri da abin da za a samu saboda tafiyar lokaci. Kai tsaye za mu cira ta zuwa ga shugabanmu na wannan ƙungiya mai albarka, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka da Turai, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shehin malami Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, ya zo ya gabatar da nasiha shi da ainihin wato jawabinsa na shugabanci tare da shugaba. Barin gabatar da sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, don ya karanta wasu ayoyi ko da guda biyu ne kafin isowar shugaba. Alarama, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
يسبح.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Gari aka ƙona shi.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن
Mafa?
MAFA. Mafa.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwana ‘yan izala na wannan masallaci, wannan unguwa, wannan gari mai albarka, Da sauran ahlus sunna na ko'ina da muka haɗu, ina farawa da gaisuwar addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ina addu'a ta musamman ga wanda ya gina wannan masallaci, Ahmad Muhammad Alhaji Tiyoma, a wannan gari na Nguru. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Yaro ne matashi, yana aiki da ofishin Vice President na Najeriya. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya mashi albarka cikin abin da Allah ya bashi da damar da ya bashi.
Amin.
Kuma ya sanya wa wani foundation nashi mai suna Tiyoma Foundation, wanda insha Allah za su ci gaba da alkhairi ta wannan foundation, ba kawai gina wannan masallaci ba, sauran masallatai, taimakawa al'umma. Ina fata Allah ya ci gaba da bashi wannan dama kuma ya yi mishi albarka.
Amin.
Allah ya yawaita mana ire-irensu.
Amin.
Garin Nguru gari ne na sunna. Ba za mu manta da irin su Alhaji Sani Guru, gashi zaune tare da mu, wanda duk lokacin da muka ganshi sai mun tuna da Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Allahu akbar.
Mun yi addu'a Allah ya gafarta wa malam, aminin malam Bawa sosai. Saboda haka mun san irin gwagwarmaya da suka yi da irin gudumawa da suka ba wa wannan ƙungiya har ƙungiyar ta kafu ta kai inda take. Kuma in ka ce wannan gari garin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, baka yi laifi ba, domin tafsirinsa na farko da ƙungiya ta fara tura shi nan garin ne, ba ma nan garin ba, wannan masallaci kafin a rusa.
Allahu akbar.
Saboda haka muna ƙara addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka.
Amin.
Gashi karatun ya yi albarka har sautin ta kai ko'ina, ba a Najeriya ba, a Afirka ba, Afirka ba, har Turai, har duniyar musulmi, duk inda ake. Duk wanda yake magana da harshen Hausa yana sauraron karantarwa na Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Saboda haka mutanen Nguru, irin ayyukan ku na alkhairi ba za mu gushe ba, muna ƙara muku addu'a, muna kuma jajantawa da abin da ya faru na ambaliya na ruwa. Abubuwa ya faru a cikin gari da yawa, muna fatan Allah ya kawo ƙarshensa.
Amin.
Muna ƙara jajantawa jiha irin kashe-kashe da aka yi a cikin wayannan kwanaki a wannan jiha, an kashe mutane sama da mutum 200. Saboda haka irin wannan ta'addanci da yake ta faruwa, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah ka kawo mana sauƙinsa.
Amin.
Za a samu sauƙi ne idan muka koma wa Allah subhanahu wataala. Irin wayannan wurare na addini muka ci gaba da gina, musamman aka ci gaba da karantar da su addini, a nuna musu matsayin Alƙur'ani, a nuna musu matsayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk gari ba inda Allah ya fi so a garin kamar masallaci. Ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Manzon Allah haka ya ce, babu inda Allah ya fi so a gari kamar masallaci, babu inda Allah yake ki a gari kamar kasuwa. Ba wai don kasuwa haramun ba ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Saboda kasuwa halal ne. Kai kanka yanzu aka ce maka ba za ka ƙara awa ɗaya ba a duniya, amma ka zaɓi ina za ka mutu, a masallaci ko a kasuwa?
Masallaci.
Ha, ina za ka so?
Masallaci.
Masallaci. Saboda me? Saboda masallaci ɗakin Allah ne. Amma idan an ce a kasuwa ya mutu ba, kaga an sama tunani wurin kasuwa, to Allah dai ya ji kanshi. Amma da an ce a masallaci ne, sai a ce kai, ya yi shahada. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka asi da wannan kawai za ka gane babu inda Allah yake so a gari kamar masallaci. Burin kowa ya samu dama, Allah ya bashi hali da zai gina masallaci. To in ma baka da masallacin, addinin musulunci mai sauƙi, addinin musulunci mai albarka, addinin musulunci mai rabawa kowa hanyar da zai samu tsira ya je gidan aljanna. Ba dai aljanna ake nema ba? Yanzu malam ya karanta mana, duk wanda ya gina wa Allah masallaci kaman wannan ko ƙasa da wannan saboda Allah, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. To wanda bai da halin ginawa, bai da kuɗi, sai hadisin manzon Allah ya karanta mu cewa duk mutumin da ya kiyaye raka'o'i guda 12 a kowane rana yana yi banda farilla, shi ma banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Ba.
Baka da halin gina masallaci, baka da halin yin nafila?
Kana da.
A sai kina akwai hanyar samun aljanna. Yaya ake yi? Raka'a huɗu kafin sallan azhar, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, hadisin Ummu Habiba. In an yi daga sallan azhar ka ƙara yin raka'a biyu, ya zama raka'a nawa?
Shida.
Shida. In an yi daga sallan magariba ka raka'a biyu, ya zama nawa?
Takwas.
Takwas. In an yi daga sallan isha ka yi raka'a biyu, ya zama nawa?
10.
Kafin asubahi kai biyu, ya zama nawa?
12.
10. Duk wanda ya kiyaye wannan, manzo Allah ya ce Allah zai gina mishi gida a aljanna. Kenan ta wannan karantarwa an raba wa kowa, mai hali yana da hali yayi wannan kuma yayi wancan. Yanzu Alhaji Sani ya ji wannan zai kiyaye, kuma akwai kuɗin gina masallaci, kaga an hada duka. Ko za ya ma gina, ai na sani, ai na sani ya ma giggina. Saboda haka sai kenan ko zamanin manzon Allah, ai sahabbai talakawa sun zo sun ce, ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil ujur, mawadata sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah irin namu, wa yasumuna kama nasum, suna azumi irin namu, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwali, suna sadaka da dukiyoyinsu, mu ba mu da shi. Sai manzo Allah ya ce ku je ku riƙa subhanallah sadaka, walhamdulillah sadaka, Allahu akbar sadaka. Suka kama yi, masu kuɗin ma suka ji labari, su ma suka kama subhanallah walhamdulillah wala, su ma fi kowa jimawa a masallaci. Da ya Rasulullah, addu'an nan daga koya mana, mawadata sun riga sun riƙe, suna suna ta yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, Allah ya riga ya fifita su, ya ba su wannan ƙofa wanda duk Allah ya ba shi hali, ya ba shi hanyar neman aljanna, a yi ƙoƙari a nemi aljanna. To ba ma wannan ba, ba ka da halin gina masallaci, amma tsaftace masallaci ba. Akwai matan da a zamanin Annabi ba ta da aiki sai sharar masallaci. Aka kwana biyu Annabi bai ganta ba. Ina wance? Sai aka ce Allah sarki, Allah ya mata rasuwa. Sai manzo Allah ya ce yaya ba ku gaya min ba? Wace to ai ya Rasulullah, mun ga cewa kamar wata tsohuwa ce kawai mai sharar masallaci, an kaskantar da darajarta. Sai manzo Allah ya ce to ku kai ni har kabarinta, saboda kimanta na sharan masallaci yanzu ya kai sai da manzon Allah ya ziyarci kabarinta, ya yi mata addu'a ko ma ya yi mata sallah a makabarta. Dalilin wannan Allah ya gafarta wa duk wanda suke makabarta. Saboda haka ya ku bayin Allah, masallaci wuri ne na ibada, wuri ne na girmamawa, wuri ne na koyon addini. Matasanmu idan muka koya musu addini, za mu same su masu da'a, za mu same su masu biyayya. Duk lokacin da aka ce ku bari, za su bari. Duk lokacin da aka ce ga wani abin da ya kamata a yi wa ƙasa na hidima, za su yi, saboda sun karanci sunna, sun karanci littafin Allah, an koya musu tarbiyya irin na ƙwarai, kamar yadda sauran masallatai na Ahlus sunna suke da bambanci da sauran masallatan da ba na Ahlus sunna ba. Ya ku matasa, ku zauna cikin masallatai, ku ƙara koyon karatun Alƙur'ani mai girma, ku koyi Alƙur'ani, ku koyi littattafai na sunna a koya muku, ta yadda za ku zamanto matasa wakilai managarta. Domin yaya za a ce mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani, kuma ya zamanto ɗan ta'adda? Zai yiwu? Ba zai ta'addanci. Ku duba ku ga lokacin da aka yi ta zanga-zanga, kar ku yi zanga-zanga, a yi haƙuri. Amma ƙarshe garin zanga-zanga an kakkashe mutane masu yawa, an ƙona dukiya masu yawa. Amma duk masu ɗa'a da biyayya, waɗanda suka san abin da suke yi, da aka yi gargaɗi kar su yi, ba su yi ba. Kuma da suka ƙi sai suka zauna lafiya. Wanda ko ya ƙi bi, to kuma ya je ya ga abin da ba shi ne ke so ba. Saboda haka ya ku uwa, ƙasar mu tana da buƙatar addu'a. Babu shakka shugabanni suna buƙatar mu riƙa addu'an Allah ya shirye mana da su, ya sanya tausayi a cikin zukatansu. Irin wannan lokaci da muke ciki, bayan sallar la'asar, daga nan kafin rana ta faɗi na ranar Juma'a, manzo Allah ya ce akwai wani lokaci zaɓaɓɓe guda wanda duk yayi addu'a in ya dace da wannan lokacin, Allah zai karɓi addu'arsa. To ka zauna kawai a irin wannan lokaci ka ce kai wa Annabi salati, ka yi addu'a ga shugabanninka, Allah ya shirya da su. Wa yake samun lokaci yau shugabanni irin wannan? Ba ma samu. Kuma sannan muna son mu zauna lafiya, sannan ragamar shugabancin su ne Allah ya bawa. Kenan zaɓi lokaci cikin dare da kake fatan Allah ya karɓi addu'arka, yi addu'an Allah ya shirya da su. Ya Allah ka tausaya mana. Saboda cikin magabata, Fudail ibn Iyad, Imamu Ahmad suna cewa da akwai addu'a ɗaya tak da zan yi A cikin addu'o'i na garanti an bani, ya ce ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana, in ce ya Allah ka shiryar da shi, ka sanya mishi tausayi a zuciya. Saboda in shugaba ya zama na ƙwarai, aminal bilad wal ibad, ƙasa ta zauna lafiya, bayin Allah sun zauna lafiya. Saboda haka ya ku yan uwa, ku riƙa samun lokaci. Ƙasar mu kullum da wani abu daban ake tashi, kashe-kashe, tsadar rayuwa, abubuwa iri-iri. To mu dogara ga Allah, mu san Allah na iya jarraban mu. Sannan mu samu lokaci zaɓaɓɓe da Allah yake karɓar addu'a, mu yi ta roƙon Allah, Allah mun tuba, ka jarrabe mu, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah, waɗanda ka ba mu shugabanci ba mu iya cire su, amma ya Allah ka shiryar mana da su, ka sanya tausayi don mu samu sauƙi. Idan muka yi wata irin wannan, ko suna da niyyar yin zalunci ko cutar mu, albarkar addu'a sai ga Allah ya canja mana su.
Gaskiya.
Amma da ka hau mimbari ka ce yawa shugabanni addu'a, sai a ce kuɗi aka bashi. To in kuɗi aka bani, kai baka son kuɗi, sannan baka son zaman lafiya? A sai kar mu ɗauki rayuwar mu ta allaka komai kuɗi kuɗi. Ai zaman lafiya, Malam Bahaushe ya ce ya fi zama mai na sarki. Wallahi akwai, ina Yola, Adamawa, lokacin da aka yi rikicin Boko Haramun da garin Mubi, garin ya watse. An taho da bus, wasu mutane daga Mubi suka zo da jakan kuɗi, jakankuna na kuɗi. An tsaye da su a Yola, ana sauka kowa ya kama gudu. Sun bar kuɗin a moto, ana jama'a ga kuɗin ku, suna a mun zo tudun mun tsira. Yanzu ba ta kuɗi ake yi ba, ta me ake yi? Ta zaman lafiya. Saboda haka ba kullum ba ne kuɗi yake amfani, sai a baka kuɗin ya zama to bai ma amfani ba. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi taiwa shugabannin mu addu'a. Sannan watakila Allah bai baka ikon zuwa aikin hajji ba, baka da hali, sai manzo Allah ya koyar da kai hanyar samun ladan aikin hajji a sauƙaƙe. In ka zauna bayan sallan asubahi a masallaci kana ambaton Allah har rana ta fito, kai nafila raka'a biyu, manzo Allah ya ce za a baka ladan aikin hajji da umra cikakke. Ga falala da yawa addini ya koyar da mu, wanda ba za ka same shi a ko'ina ba sai wurin karantarwa na malaman sunna. Yan uwa, saboda lokaci, garin Nguru muna addu'a Allah ya sanya wa garin albarka. Yadda muka zo lafiya, Allah shi mai da mu lafiya. A madadin wannan ƙungiya, shugaban majalisar malamai, daraktan agaji da sauran 'yan tawaga gaba ɗaya, muna wa wannan gari addu'a da fatan alkhairi. Allah shi muku albarka. Allah ya sanya wa matasan ku albarka. Allah ya sanya wa dattawan ku albarka. Allah ya sanya wa iyalan ku albarka. Allah ya sanya wa garin albarka, ya ƙara kawo arziki mai yawa. Allah ya tsare wannan jiha ta Yobe. Shugaba gwamnan jihar wannan gwamnan jiha Mai Mala, muna mishi addu'a, Allah ya mishi jagora. Shugabanmu da muka rasa na wannan ƙungiya, kuma daga wannan gari yake, na tunawa karatunmu na ƙarshe da muka zo muka yi lokacin da muka fito wurin wani wa'azi, yana kwance ba lafiya, aka ɗauko shi sai aka kawo shi wurin. Allah ya gafarta wa Alhaji Bala Bakabe, Allah ya yafe mishi. Sabon shugaba da aka naɗa, Allah ya taya shi riko, Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da Allah sai a ɗan yi haƙuri cewa sai an biyo ta nan, a yi haƙuri da Allah.
Na'am. Microphone naka? Duka duka naka ne ba?